Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Hidaya, kashi na 24. Wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Sudes ne ya shigo ɗin, shi ma yana kallon Junaid kamar yadda Sudes ma ke kallonsa. Hidaya ta ce, "Mami, waye? Yaya Sudes?" Mami ta ce, "Eh." Sudes ya nufi Junaid yana murmushi, ya ba shi hannu suka gaisa. Mami ta ce, "Har ka dawo?" Ya ce, "Eh, na dawo, mami." Kujera ta nuna masa ya zauna, shi dai Junaid na tsaye har sannan ya ƙi yarda sa da ido da maminsa. Hidaya ta ce, "Ya me yasa baka zo tun ɗazu ba sai yanzu?" Ya Sudes ne ya kawo mana breakfast ba. Ya ɗan kalle ta ya ce, "Ban zo ɗin ba." Ta buɗe hannu ta taɓe baki ta ce, "Ai kai da mami." Sudes da ke murmushi ya ce, "Ko dai shi da ke ko?" Washe haƙoranta ta yi, bata ce komai ba, ta ci gaba da shan shayinta. Can ta ajiye kwaf ɗin ta ce, "Yaya Sudes, me yasa ba ku zo da kaka ba? Ina missing ɗinta." A hankali ta kara da cewa, "Kai ma sannan kuma na yi missing ɗin Abba." Sudes ya ce, "Za su zo insha Allah." Junaid da ke tsaye da ke ya kalli mami ya ce, "Mami, zan je in dawo." Bata ko kalle shi ba ta ce, "Ok." A hankali Hidaya ta ce, "Yaya, na za ka kuma yanzu fa ka zo?" Ya banza da ita ya fita a ɗakin. Rayaba ce ya koma hotel ɗin, ya buɗe ƙofar room ɗin ya shiga. Ga mamakinsa, Salima ƙara gyara ma kayanta wajen zama ta yi. Ga gadon ta gyara shi fes, sai ƙamshi ko ina yake, amma ba ta ɗakin. Ɗaukan kayan ya fito fuska ɗaure har harabar hotel ɗin ya nufi gun masu gadi. Nan ya bar musu kayan bayan ya sanar musu me shi za ta zo ta amsa. Yana komawa ya ga handbag ɗinta a ɗakin, har ya ɗauka sai ya tsaya ya buɗe ciki. Duk tarkacen kayan kwalliyanta ne a ciki. Sai kayan mata da maza kala-kala, ga ƙwayoyi da hadda ma ƙwayar zub da ciki. Ya girgiza kai cike da takaici ya rufe jakar ya fita a ɗakin, ya kai can gun masu gadi sannan ya koma ɗakin shi. Wanka ya shirya ya ɗan kwanta, gaba ɗaya jinsa yake wani iri. Bayan kusan minti 30 ya miƙe a hankali ya ɗau wayarsa ya fita ya kulle ɗakin da makulli ya bar hotel ɗin. Asibiti ya koma, kafin ya shiga ya kira line ɗin Salima. Ba ɓata lokaci ta ɗaga ta ce, "Hello Ji." Ya wani ɗaura fuska kamar tana ganin shi dare ya ce, "Ga kayan ki can gun masu gadi na ajiye, ki ɗauka, sannan kar ki sake kira na, sannan idan ba haka ba ba za ki sha mamaki, na gaya miki, kar ki sake kira layi na." Salima ta maraice ta ce, "Ban gane kayana na gun masu gadi ba Ji, me kai kayan gun masu gadi kuma? Ai na ɗau su ki kafin in fito." Shiru Junaid da mugun mamakin jin abin da ta ce, can ya ciro makullin aljihunsa yana kallo. Wani tsawa ya mata ya ce, "Na rantse da Allah kada ki yarda da in same ki a hotel room ɗin nan. Duk abin da na miki ke kika ja ma kanki, kin ji dai, na rantse." Ta fashe masa da kuka ta ce, "To ina kake son je yanzu? Bayan na gaya maka wanda ya kani ma ya yi blocking ɗina kuma ba ni da kuɗin koma Najeriya. Habaji, sai ka ce baka taɓa sani na ba." Cikin fushi ya ce, "Hakan yayi, ni ma yanzu zan yi blocking ɗin naki, kafin nan kuma ina warning ɗinki, kada ki yarda in da in ganki a ɗaki na, wallahi sai na miki abin da baki yi tunani ba." Bai jira cewar ta ba ya kasewar ya yi blocking ɗin nata sannan ya shiga cikin asibitin. Shi ma ciki bai wani ga fuskar mami ba, hakan ya sa ya fito harabar asibitin ya zauna. Har aka yi azahar Junaid na zaune a harabar asibitin ya ki shiga wajen. Bayan azahar kuma Sudes ne ya fita ya siyo musu abinci ya kawo. Mami na zuba mai Hidaya. Hidaya ta ce, "Mami, ko dai yaya ya wuce ne?" Mami bata ce mata komai ba. Sudes ya ce, "Yana waje, ko za ki je?" Ta maki kafaɗa ta ce, "A ba ruwana da shi ai." Da daddare bayan isha Junaid ya shiga ward ɗin da dinner da ya siyo musu. Mami da Hidaya ne kaɗai ɗakin, Sudes baya nan.
Yana ajiye musu kuma ya ce, "Mami, zan tafi kwanta." Mami ta ce, "Yayi kyau, ka jira Sudais ya tafi ya kawo mana wani abu sai ku tafi tare." Da mamaki ya ce, "Na zaci ya kama hotel ne." Mami ta ce, "Eh, amma na ce ku tafi tare naka hotel ɗin." Junaid ya ce, "Okay." Daga nan ya nemi waje ya zauna ya ɗan kalli Hidaya, bai ci komai ba. Ya fiddo da wayarsa yana dannawa a hankali. Sai wajen 8:30 Sudais ya shigo ward ɗin ya ajiye ledar fruit ɗin hannunsa ya ce, "Mami, Abu ya kira ku?" Mami ta ce, "Eh, ina sallah ya kira, amma na kira shi yanzu." Ya ce, "Okay." Ya dawo apple ɗaya ya kama hannun Hidaya ya saka a ciki. Kin sake hannunsa ta yi a hankali ta ce, "Thank you." Mami ta murmushi ba ta dai ce musu komai ba. Kallon su kawai Junaid ke yi amma ba tare da yake kallon su ba. Sudais na juyowa ya mai da idonsa kan screen ɗin wayar da ke hannunsa da sauri. Mami ta ce, "Sudais, kai yake jira ku tafi hotel yanzu." Sudais ya ce, "Oh, but ai na yi lodging a wani hotel." Mami ta ce, "No, ku tafi tare kawai, ya kamata ku zauna a waje ɗaya." Junaid da idonsa na kan wayarsa amma mami yake saurara. Can ya miƙe mai da wayar aljihunsa ya ce, "To, sai da safe, mami." Daga haka ya nufi ƙofa. Mami bata tanka mishi ba ta ce, "Sudais, ba za ka da yi fruit ɗin ba? Ai sun yi yawa." Ya ce, "No, na sha ai." Ta ce, "Okay, sai da safe." Ya ce, "Allah ya tashe mu lafiya." Hidaya ta ce, "Yaya Sudais, bye bye dear." Junaid na tsaye bakin ƙofa bai fita ba, can ya taɓa baki ya fita ya wucewarsa. Sudais ya bi bayan shi duk da ransa bai so bin Junaid ba, amma baya son yi ma mami musu. Sai bayan da suka fita Hidaya ta fashi da kuka a hankali ta ce, "Mami, kin ga yaya bai kula ni ba ko? Baya son ya magana da ni." Dariya ta ba mami sai dai ba ta yi ba. Mami ta ce, "Ƙyale ni da shi, zan yi maganin shi." Tunda suka bar hospital ɗin Junaid bai ce da Sudais komai ba, haka shi ma Sudais. Nan ko Junaid kawai yana tunani ne akan su je hotel ɗin ya tadda Salima ɗakin shi. Suna isa hotel ɗin suka sauka a tricycle ɗin. Sudais ya ba da kuɗi, Junaid ya jira aka ba shi canji. Sannan suka shiga hotel ɗin a tare. Junaid ya tsaya gun masu gadi yana tambayar su ko mai kayan ɗazu ta zo ta ɗauka, suka amsa masa da eh. Bin bayan Sudais ya zuwa cikin hotel ɗin. A hankali Junaid ya fara murɗa ƙofar ɗakin, ko mukulli bai sa ba ya ji kamar a buɗe. Lokaci ɗaya zuciyarsa ya fara tafarfasa ya shiga ɗakin. Sudais ma ya shiga ciki. Zaune suka samu Salima da takeaway ɗin abinci tana ci a ɗakin. Sudais ya tsaya bakin ƙofa yana kallon ta cikin mamaki. Miƙewa tsaye ta yi ta kanta ta yi mamakin ganin Sudais. Junaid ya nufe ta a mugun fusace ya sauke mata wasu tagwayen maruka cikin tsawa ya ce, "Me na ce miki?" Dafi kuncinta ta yi tana kallon sa cikin mamaki, can ta fashe da kuka ta ce, "To wai ina kake son tafi bayan na ce maka ba ni da kuɗi je? Banda saboda kai me zai kawo ni ƙasar nan?" Gun kayanta ya nufa ya ɗauki jakunkunan ta biyu ya buɗe ƙofar ya watsar waje ya dawo ya nufo ta. Tana ganin haka ta shige ban ɗaki da gudu ta samu kulli. Sudais na yatsuna fuska da mamaki ya ce, "Me ya haɗinka da yarinyar nan? Me ya kawo ta nan? Dama da ita aka taho ne?" Raya ɓace Junaid ya ce, "Saurayinta ta biyo ya kore ta, shine ta maƙale min a nan, ban san ta ba." Katse shi Sudais ya ce, "Ka yi haƙuri, amma ta ya kuke zaune a ɗaki ɗaya da mace? Dama ni na kama hotel, ba zan iya cewa momi a'a ba ne, gwanda na koma kawai, amma ka kula da wannan yarinyar za ta iya zama ma matsala." Junaid ya ɗau jakarsa shi ma ya ce, "Mu tafi hotel ɗin naka, ni ba zan tsaya ba, dama kuɗin kwana 15 na biya a hotel ɗin nan kuma nan da jibi zai expire, gwanda ni ma na tafi." Sudais ya ce, "Ya fi ma." Daga haka suka fita a ɗakin zuwa hotel ɗin Sudais. Salima na jin alamar sun fita ta buɗe ƙofar ta leƙo, ganin ba kowa ta fito ɗakin. Ba ƙaramin tsorata ta ba ganin Sudais, ita a rayuwarta ma in akwai wanda ta tsana kamar shi to bai wuce shi ba, ko gaisuwa baya haɗa ta da shi dama. Cije hasa ta yi ta zauna a gefen gado, a hankali ta ce, "Anya ma Junaid ɗin nan na da lafiya kuwa? Haba, tun jiya fa nake ta motsi da karairaya amma ko gani na bi ba."
Da sauri ta miƙe ganin babu jakar kayansa, ta tafi window tana leƙawa ta ga inda suka nufa. Tricycle ta ga sun shiga. Ta koma ta zauna ta maraice ta ce, "Dama su ma na ƙasar nan, ban sani ba." Can ta gyada kai ta yi wani murmushi ta ce, "Idan ka san wata baka san wata ba, Junaid." Tun da mami ta tashi yau da asuba take fargaba ita kaɗai, don ranar za a cire ma Hidaya iPads ɗin idanta, kuma ranar ake sa ran za ta fara gani. Da ranar mami sai da ta yi sallah ta roƙi Ubangiji ya sa an dace, ya sa ƙarshen wahalar kenan. Ƙarfe 6:30 likitocin suka fito da ita zuwa tiyata. Mami dai na zaune bakin tiyata ɗin tana addu'a kawai, ga faɗuwar gaba da ya mata yawa. Da ta ji motsi sai ta kalli ƙofar da sauri, babu wanda za ta ga ya fito har ƙarfe 7:30. Kukan da ta ji da yake yi ne daga ciki ya fitar ya daga mata hankali. Tun daga nesa take kallon sa ya ƙaraso tare da wani likita. Ba Indiya ne, suna tafiya a hankali. Likitan ya gaida mami da ladabi. Mami ta amsa dan da shi aka yi ma Hidaya aiki kwana 3 da suka wuce. Shi ma dai ya kasa da kai ya gaishe ta, ta amsa ta ce a hanya. Ya ce alhamdulillah ƙoƙari, ta ce mun gode Allah. Ba Indiyan ne ya ɗan dafa shi a baya da harshen Turanci ya ce sai sun haɗa anjima. Daga haka ya juya ya wuce. Daidai fitowar wani likita yana kallon mami ya ce, "Za ki iya shiga madam. Dakta zai miki bayanin komai." Mikewa mami ta yi amma ta kasa tambayarsa, ba a yi nasara ba ne aka ce ta shigo kuma ta kasa shiga ciki. Likitan ya wucewarsa kansa kasa ya nufi ƙofar shiga tiyata din yana tafiya a hankali. Mami ta bi shi da kallo har ya shiga ciki. Idan yana zaune saman gado a takure waje ɗaya, ta rufe fuskarta da fulo saman gadon tana kuka a hankali. Likitoci biyu na tsaye suna jiran shigowar mami. Ɗaya daga cikin likitan ne ya ce, "Ina ɗan uwanta?" Ya gida masa kai sannan ya karasa gadon yana kallonta. Likitan ya murmushi ya ce, "Ai an yi nasara ba, amma kuma duniya ce ta zame mata sabuwa, za ta ɗau lokaci kafin ta saba. Kuma za ta dinga samun matsala da haske domin zai iya neman ya cutar da ita saboda bata saba ba, ita ta fi ganewa duniyar duhu." Ɗago kanta yi ta buɗe jajayen idanunta hankali tana kallonsa, suka yi ido da lokaci ɗaya ta fasa iyo kamar wacce ta ga mugun abu. Ya rungume ta jikinsa ya dinga rawa, gaba ɗaya tsorace take. Duk wannan abin mami na tsaye a bakin ƙofa tana kallon su. Lokaci ɗaya hawaye ya ka idanta tana hamdala a zuciyarta. Ta ƙara gadon da sauri ta ce, "Hidaya." Cikin rawar murya Hidaya na ƙara shigewa jikinsa ta ce, "Mami, tsoro nake ji, ki ce a rufe min idona." Likitan ya ce za ta saba a hankali. Wheelchair ya jawo ya ce don a maida ta ward ɗinta, in ji likitan. Shirin ya ɗauke ta har sannan ta ƙi yarda ta ƙara buɗe idonta. Bai ɗaura ta a kan wheelchair ɗin ba, ya nufi ƙofar tiyata ɗin. Mami ta bi bayan shi. Da yake abokinsa likita ne, sai da ya fara nuna masa ward ɗin da suke kafin ya kawo shi tiyata ɗin. Direct ward ɗin ya nufa. Mami dai na biye da shi, ya buɗe ƙofa ya shiga, ya isa kan gadon ya kwantar da ita a hankali. Har sannan ta ƙi yarda ta buɗe idon, har rintsi idon ya gam ya saki curtains ɗin ward ɗin gaba ɗaya ya kuma kashe wuta, haske ya ragu sosai. Mami dai na tsaye tana kallon shi. Wani likita ne ya shigo ward ɗin, ganin yadda Shirin ya yi ma ɗakin ya ce, "Very good." Daga haka ya juya ya fita. Mami ta zauna gefen Hidaya ta ɗago ta. "Daughter," ta ce, "Daughter." A hankali ta ce, "Mami." Mami ta ce, "Buɗe idonki." Ta girgiza kai cikin rawan murya ta ce, "Ina jin tsoro, mami." Ta ce, "Ba ki son ki gani kenan ko?" Kuka ta fara yi ta ce, "A tsoro nake ji." Murya can ƙasa mami ta ce, "Ki daina jin tsoro, buɗe a hankali." Shirin da yana tsaye bakin gadon yana kallon sa, hankali ta fara ƙoƙarin buɗe idon. Maimakon ta sauke akan mami sai ta sauke kan Shirin da ke kallon ta, suka yi ido huɗu. Ɓoye fuskar ta ta yi jikin mami ta fashe da kuka sosai ta ce, "Mami, no, me shi ɗin? Na ga wani abu." A sanye mami ta ce, "Wannan Shirin ne." Sake ragowa ta da sauri ta buɗe idonta, lokacin kallon ta yake yi shi ma, suka ƙara da ido. Ya san yanayinta sai ya sakar mata murmushi. Ta fi sakan 5 tana kallon shi ko ƙifta a babu, sai kuma ta ƙara ɓoye fuskar ta jikin mami da sauri. Mami.
Na jin yadda zuciyarta ke bugawa duk wannan abin bata kalli mami ba, har sannan mami ta kwantar da ita a hankali. Hidaya ta rufe fuskarta da fulo har bayan wani lokaci bata ɗago ba, balle ta buɗe ido. Mami za ta ɗago ta, Shirin na kallon ta ya ce, ta yi bacci fa. Kwantar da ita mami ta yi, ta miƙe a sanye ta tafi kan kujera ta zauna. Shirin da yana tsaye kusa da gadon idonsa akan Hidaya. Mami ta ce, "Ka yi breakfast ne?" Zai yi magana aka buɗe ƙofar ward ɗin, Sudais ya fara shigowa, Junaid na biye da shi riƙe da leda. Sudais ya ɗan tsaya zai fiddo wayarsa aljihu, ya haska ɗakin ya ce, "Ya na ga duhu?" Kunna switch ɗin Shirim ya yi, ya ja blanket ɗin saman gadon ya rufe Hidaya da shi. Da mamaki Sudais ke kallon shi. Ya buɗe ido ya ce, "Kai ne?" Sau ɗaya Junaid ya kalli Shirim ya nufi mamansa. Ganin haka Sudais ya bayan shi ya jiye da breakfast ɗin hannun shi saman tebul. Nan suka gaida, mami ta amsa tana tambayar su ya dare. Sudais ya ce, "Alhamdulillah, mai jiki?" Mami ta yi murmushi sosai ta ce, "Alhamdulillah, yanzu tana gani, an yi nasara." Junaid ya juya da sauri yana kallon Hidaya gaba ɗaya yana murmushi. Sudais ma waro ido ya ce, "Alhamdulillah." Tare suka nufi gadon gun Hidaya. Mami ta ce, "Yanzu ta yi bacci, tana so ta huta saboda a tsorace take." Junaid ya kalli mami da sauri ya ce, "Tsoron me kuma?" Mami ta ce, "Kar ka manta makauniya ce a rayuwarta. Dole idan ta ga komai za ta ɗan tsorata. Likitan ya ce a hankali za ta saba." Junaid ya dinga kallon Hidaya cike da tausayin ta, can ya buɗe blanket ɗin a hankali yana kallon fuskarta. Sudais ya rungume hannunsa shi ma yana kallon ta. Da gefen ido Shirim ya dinga kallon su su biyun. Junaid ya maida mata bargon ganin bacci take a hankali. Zagayowar Shirim yana kallon mami ya ce, "Zan je in dawo." Mami ta ce, "Okay." Daga haka ya nufi ƙofa. Sudais ya taɓa baki har Shirim ya fita a ward ɗin. Mami na kallon Junaid ta ce, "Ba ku gaisa da shi ba, me yasa?" Junaid ya ce, "Ai ba damuwa." Mami ta haɗe rai ta ce, "Ban gane ba damuwa ba." Ya juya yana kallon ta ya ce, "Shi ma ai ya gan mu a nan. Me yasa bai kula mu ba?" Mami ta ce, "Amma dai a nan kuka same shi, kuma ka san yau ya sauka hanya." Sudais sai murmushi ya ce, "To mami, ni da na masa magana kin ga ya amsa ko kuma ya nuna ya gane ni?" Mami ta ce, "Eh, na gane wannan, ai halinsa ne, don haka sai ku bi shi a haka." Junaid ya ce, "Mugun hali kenan." Dariya sosai Sudais ya yi. Mami ta taɓa baki ta ce, "To sai me ribar ko in ba ku gaisa yanzu ba kamar wasu yara?" Junaid bai kuma ce mami komai ba, ya ja kujera ya zauna. Sudais ya ce, "Koma dai me hakan Shirem yake kuma haka yake so, haka nan yake. Na gaya miki ba da wata manufa ya kan ba wallahi, kawai shi ya bambanta da mutane ne, magana ma wahala take mai, shi yasa ya fi ganewa ya zauna a haka." Junaid ya ce, "Amma ni ma ba da wata manufa na hakan ba, kawai dai na zo duba Hidaya ne, ba ma lura da shi ba." Sai kusan ƙarfe 11:30 Shirin ya da ɗakin, a lokacin Junaid da Sudais suna tare da mami suna mata hira. Kana ganin mami ka san tana cikin farin ciki, kai ka ce yar cikin ta ce Hidaya. Shirin ya gaida ta, mami ta ce, "Amma ka tabbata ka ci abinci?" Shirin ya ce, "Na ci." Kujera ta nuna masa ya zauna yana kallon Sudais ya ce, "Sannan ku." Sudais ya runguma hannunsa daga zaunen da yake ya ce, "Ciwo muka ce maka muke yi?" Junaid da ya danna wayarsa kawai yake, bai ɗago ba balle ya kalli Shirin. Shirin bai tanka Sudais ba. Mami ta ce, "Ya ka baro mutanen gida?" Ya ce, "Duk lafiya lau." Mami ta ce, "Kaka ta koma gida ne?" Ya ce, "A'a." Ta ce, "Okay." Junaid ya miƙe ya mai da wayarsa aljihu ya nufi kan gado, ganin Hidaya na ƙoƙarin cire blanket ɗin kanta. Dukawa ya yi daidai fuskar ta yana kallon ta. Ta buɗe idon ta hankali bayan ta cire blanket ɗin, ido huɗu suka yi da Junaid, ta fasa wani ihu. Sudais ya miƙe da sauri yana kallon ta, shi ma Junaid zai.
Zai kama hannunta ta dinga komawa baya tana ihu. Da ta kalle shi sai ta kalli Sudais da ke tsaye, sai ta ƙara sautin ihunta. Duk sai suka tsaya suna kallon ta gaba ɗaya. Shi dai Shirem na zaune yana kallon su. Mami ta nufota ta ce, "Me ya faru, daughter?" "Yaya Junaid ne da yaya Sudais kike musu ihu, duk 'yan uwanki ne." Ta dinga girgiza kai tana ɓoye fuskar ta. Cikin rawan murya ta ce, "Tsoro nake ji." Lokaci ɗaya ta juya musu baya gaba ɗaya ta buɗe idonta a hankali, tsoro ƙarara a fuskarta. Haɗa ido suka yi da Shirin da ke kallonta don ta da rashin ɗinsa ta juya ta rufe idonta da sauri ta ƙara buɗewa. Ta yi hakan ya yi sau uku. Ɗan murmushin da iyakarsa lips ɗinsa ya mata, ta yi masa ƙuri da ido ba tare da ƙiftawa ba. Sudais ya zagayo direction ɗin da Hidaya ta ɗaura ido kansa ta fasa ihu ta ɓoye fuskarta jikin filo. Ƙofa Junaid ya nufa ya fita a ward ɗin. Sudais zai ƙarasa gun gadon, Mami ta ce, "Ƙyale ta, Sudais." Bai taɓa ta ba, kawai ya tsaya. Mami ta iso kusa da ita ta ɗago ta hankali ta ce, "Duk ‘yan uwanki ne, Hidaya." Sudais da Junaid. Ta fashe da kuka ta ce, "Tsoro nake ji." Sudais ya sauke ajiyar zuciya ya juya ya fita da ward ɗin shi ma. A hankali ta buɗe fuskar ta jin ƙarar ƙofa. Haɗa ido suka yi da Shirin, ta fi sakan 10 tana kallon shi tun daga kansa har ƙafarsa. Can ta juya suka yi ido huɗu da Mami. A karo na farko kenan da ta kalli Mami. Shiru tai tana kallon ta, hankali ta kai hannunta fuskar ta ta ce, "Mami." Mami ta sakar mata murmushi. Lokaci da ya hawaye cika idonta ta jawo ta jikinta ta rungume ta ce, "Daughter." Lamun Hidaya ta jikinta, murya can ƙasa tana nuna Shirin ta ce, "Mami, menene wancan?" Mami ta ce, "Shirin ne." Ƙara juyowa ta yi ta kalle shi sannan ta kalli Mami. Mami ta gyaɗa mata kai tabbatar mata da cewa shi ne. "Mami, ya fa?" Mami ta ce ya fita yanzu. Ta ce, "Yaya Sudais fa?" Mami ta ce shi ma ya fita. Kallon gadon da take zaune ta yi ta dinga yi ta ce, "Mami, wannan ne gado?" Mami ta ce eh. Mami ta nuna mata window ɗin ward ɗin ta ce, "Wancan kuma window." Kallonsa kawai Hidaya ke yi. Mami ta nuna mata ƙofa ta ce, "Waccan kuma ƙofa." Hidaya ta gyaɗa mata kai a hankali tana kallon ƙofar. Shi dai Shirayim kallon su kawai yake. Sako da ita Mami ta yi ƙasa ta dinga kallon tiles ɗin tana ɗaga ƙafarta ta ce, "Mami, wannan ne floor?" Mami ta na murmushi ta ce, "Eh, daughter." Mami na lura da yadda take ta kallon jikinta tun daga ƙafa har hannunta. Sai kuma Mami ta ga ta yi murmushi. Mami ta ce, "Ki ce alhamdulillah." A hankali da ta ce alhamdulillah. Mami ta rungume ta tana ƙara hamdala a zuciyarta. Zaune da ita Mami ta sanu saman kan kujera ta ce, "Bari na haɗa miki tea." Hidaya ta gyaɗa mata kai. Daga haka Mami ta tafi gun kayan shayin. Hidaya ta juya tana kallon Shirin. Daga kai ya kalle ta shi ma ta masa kuri ko kifta babu. Ya ɗauke kansa ya ci gaba da danna wayarsa har Mami ta kawo mata shayi. Kallon Shirin Hidaya take kamar ta samu talabishin. Mami ta murmushi ta kama hannunta ta sa mata shayin. Hidaya ta maido da dubanta gun Mami ta ce, "Mami, baya magana kenan?" Mami ta ce, "Yana yi mana, yaya Shirin ne na ce miki." Ta ce, "No, ban ji maganar shi ba, ba shi ba ne." Sai kuma ta kasa da murya ta ce, "But yaya Shirin ai mugu ne, ba shi ba ne wannan, bai iya faɗa ba." Mami ta yi dariya tana kallon Shirin ta ce, "Kai mata magana, Shirin." Murmushi kawai ya yi bai dai ce komai ba ya ci gaba da danna wayarsa. Mami ta zauna tana kallon Hidaya da sai da ta gama kare ma kwaf ɗin shayin cikin kallo na kusan minti 2 sannan ta kai baki a hankali kamar mai tsoron yin hakan. Sai da ta kusa rabi ta cire kwaf ɗin ta juya tana kallon Shirin har sai da Mami ta ce, "To shanyi shayin mana." Sannan ta ɗauke kai ta ci gaba da shan shayin. Tana shanyewa kuma Mami ta amshi kwaf ɗin ta tafi ta wanke. Hidaya ta juya ta ci gaba da kallon Shirin. Ya ɗan haɗe rai ya ɗago ya kalle ta. Wani ihu ta fasa ta yi baya za ta faɗi, ya miƙe da sauri ya riƙe kujeran. Mami ta fito da sauri ta ce, "Me ya faru?" Hidaya ta ɓoye fuskar ta cikin rawan murya ta ce, "Tsoro nake ji." Mami ta ɗago ta rungume ta ta ce, "Kar ki ji tsoro, ba wanda zai cutar da ki." Ta hannun Mami ta buɗe ido tana leko shi kuma.
Murmushi ya sakar mata, ta janye jikinta daga na Mami, ta tsaya tana kallon shi da manyan idanuwanta da suka yi ja sosai. Hakan ya ba Mami dariya. Mami ta ce, "Kai ta waje ku yi kai ta waje ta yi kallo." Yana son ya ce ma Mami hasken wajen zai mata yawa, amma kuma bai son yin magana. Mami ta ce, "Oh, ba za ka ba kenan, na tuna tunda likitoci sun ba da umarnin haka ko?" Shirin ya gyaɗa mata kai. Ta kama hannun Hidaya ta ɗaura ta saman gado. Ita fa ta samu tibinta na farko a duniya, wato Shirin da ya juya sai ya ga kallonsa take yi a hankali. Mami ta rasa kan wannan kallon da Hidaya ke masa. Miƙewa Shirin ya yi daga ƙarshe ya nufi ƙofa don ya gaji da kallon. Da sauri ta ce, "Mami, zai tafi." Ya juya ya mata wani shegen kallo, ta fasa ihu a tsorace, ya buɗe ƙofa ya wucewarsa. A waya Mami ke nuna ma Hidaya da ta makale a jikinta hoton Abba, Farida da Junaid. Da Mami ta tafi sai Hidaya ta sa hannu ta dawo da hoton, sai ta kalla ya yi na kusan minti 2 sannan Mami ta wuce. Ana haka aka buɗe ƙofar. Hidaya ta daga kai da sauri, Sudes ne shigo. Mami na nuna mata shi ta ce, "Yaya Sudes shi ne." Hidaya ta dinga kallon sa, ya karaso yana mata murmushi ya ce, "Hi." A hankali ta ce, "Hello." Ya ce, "Kin gane muryata?" Ta gyaɗa masa kai ta ce, "Yaya Sudes." Ya waro ido ya ce, "Yaya kike?" Ta ce, "I am fine." Ta kalli Mami ta ce, "Mami, ya haifa?" Mami ta kalli Sudes ta ce, "Na Junaid?" Sudes ya ce, "Ya gaya mun zai dawo, ya fita." Mami ta ce, "Ina ya ce maka zai je?" Sudes ya ce, "Ni ma ban sani ba." Hidaya da sai kallon Sudes take, ya sakar mata murmushi, ta zaro ido ta ce, "Mami." Mami ta kalli Sudes sannan ta kalle ta ta ce, "Yana miki murmushi." Murmushi ita ma ta yi ƙoƙarin ta masa. Har yamma Junaid bai shigo ɗin ba, Mami da Sudes ne kaɗai a ɗakin. Hidaya ta tambaye shi ya fi ya ƙirga. Da ƙarshe Mami ta kira shi yana ɗaga ta ce, "Kana ina?" Ya ce, "Hotel." Ta ce, "To ka taho yanzu." Daga haka ta katse wayar ta. Ba ɗau lokaci ba Junaid ya shigo ɗin. Tun da ya shigo Hidaya ke kallon shi. Ya karaso cikin ɗakin suka gaisa da Sudes, ya gaida Mami sannan ya kalli Hidaya. A hankali ta ce, "Yaya?" Ya ce, "Ba shi ba ne." Ta ce, "To ai muryarsa ne na ji." Ya ɗan saci kallon Mami, ganin kallonsa take ya ce, "Kin san muryarsa ne kike ihu ɗazu?" Shiru ta yi tana kallon shi. Ya karasa kusa da ita ya saka mata lallausan murmushi ya zauna gefen ta ya ce, "Ya kike?" Ta kai hannu hancinsa hankali ta ce, "I am fine." "Wannan shi ne hancinka ko?" Ya ware idanunsa ya ce, "No, naki ne." Ta kai hannunta tana taɓawa ya ja mata hancin nata yana murmushi, ta mayar masa da murmushin. Gaba ɗaya ranar komai Hidaya ta tambaya Mami ba ta gajiya da ba ta amsa, don tana kula tana son komai ne ta san komai ne, shi yasa take yawan tambaya. Idan Mami bata gaya mata ba su da zai gaya mata. Har magariba Junaid ya kawo musu abinci. Wajen ƙarfe 8 za su wuce hotel ɗinsu. Mami ta ce, "Wai Shirin fa?" Junaid ya nufi ƙofa, su da ya ce, "Ni ma ban sani ba, ba mamaki ya koma Najeriya ma." Da mamaki Mami take kallon sa ya fita yana dariya. Har washe gari Mami bata ga Shirin ba, ta kira Junaid da sassafe ta ce ya ba su waya. Bayan sun gaisa ta ce, "Ka turo min lambar Shirin." Sudais ya amsa mata da to. Cikin 'yan sakanni kuma ya tura mata. Dialing namba ta yana fara ringing aka daga. Ta ce, "Kana ina?" Ya ce, "Na kwana." Ta ce, "Lafiya lau, kana ina ne?" Ya ce, "Na Abuja." Ta ce, "Abuja?" Ya ce, "Eh, tafiyar ya zo min da gaggawa ne." Ta ce, "To yayi kyau." Daga haka ta katse wayarta. Dariya su ya dinga yi da Mami ta gaya masa Shirin na Abuja. Ya ce, "Na gaya miki, ni na san ba ƙaramin aikinsa ba ne, kaɗan daga cikin abin da zai aikata kenan." Junaid ya ce, Wannan ai hauka ne. Mami dai bata ce komai ba, haka suka ci gaba da kula da Hidaya da ta fara sabawa da abubuwa da dama. Yanzu likitoci ya suka ba da izinin a dinga fita da ita ana zaga clinic din. Zuwa yanzu ta daina tsoron jama'a, sai dai fa idan ta ga cinkoson jama'a jikinta ya dinga rawa kenan, ba ta son hayaniya. A haka likitocin suka sanar ma Mami za su sallame su nan da kwana 3. A ɓangaren Salima kuwa, hotel-hotel ta dinga bi tana kwana har ta samu ta haɗa kuɗin koma Najeriya, sai dai a ranta ta ɗau ƙudurin ba za ta ƙyale Junaid ba. Ta nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.